Kamar yadda aka sani, a Afirka, a hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sanya ranar 11, wato ta sanar da cewa za a yi bikin gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka na shekara ta 2023, African Footballer of the Year, da a birnin Marrakesh da ƙasar Morocco idan Allah ya kai mu nan ba da jimawa ba. Hukumar dai tuni ta sanar da jerin 'yan wasanni da suka haɗar da 'yan wasan Najeriya guda biyu, Victor Osimhen da kuma Gift Obertan, a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda za ta karrama a gwarzon ɗan wasa da kuma matashin ɗan wasa na nahiyar Afirka, da kuma 'yar wasan gaba ta Super Eagles Asisat Oshoala da cikin jerin 'yan wasanni da za ta karrama a ɓangaren mata. Haka akwai tsohon ɗan wasan Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa, wato tsohon ɗan wasan Senegal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wanda ke taka leda Al Nassr a yanzu, Sadio Mane, da kuma Muhammad Salah a jerin waɗanda CAF za ta karrama. Asisat Oshoala ta Najeriya dai ana gani kamar ita ce za ta lashe gwarzo 'yar wasa ta mata, wanda kuma zai bata daman lashewa karo na biyar a wato tarihinta, za ta zama 'yar wasa ta nahiyar Afirka ɗaya tilo da ta lashe so biyar.